Dama kai ne ka aika kana neman Abu?
Eh, ta sanar da kai kenan ina zuwa. To me ban gane ba.
Yanzu yau kwanan mu 6 rabon mu da muga Abu, mun duba cikin ɗaki bata nan, kuma mun san Abu bata da aljini a kanta.
Haba, nan ai zancen ku ne na cikin gida, ba matsala ta bace. Ni kawai ka shiga ka ce mata ta fito ta zo ga Garba mai walda ta sani. Kuma kullum ina zuwa nan a ce mata Garba mai walda, baba za ta gane.
Dama niyya ta idan na fito in tambaye ko ka san inda take.
Na'am.
To yaro, Abu dai ba 'yata bace. Ta shigo cikin gidana ne a guje tana neman taimako kuma muka taimaka mata. Saboda haka Abu ba 'yata bace.
Baba kakka juya tunanina, ya ban gane ba 'yarka ba.
To yaro, akwai wata rana ta Asabar wadda ba zan manta da ita ba.
Har ka fito ne?
To kin san ita kasuwar yadda take da safe ake kama fara, rana ta sai ta tashi.
Gaskiya ne.
Kin san kuma babu yadda za a yi a ce ina gida har kasuwa ta cinye ban fita ba.
Gaskiya ne malam.
Sa'adatu, ki bi ta a hankali domin ta zo a rikice. Za ta gaya miki daga inda take, amma ki mata a hankali.
To malam shine ni ma ban sani ba. Ko me yake faruwa? Ni dai na ganta da gudu hakan nan. Ke lafiya?
Suka kashe babana da babana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamanki da babanki?
Ma kashe ni za su yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Za mu taimaka mata. Kin gane? Wannan yarinya da ita da iyayen nata ina ganin daga nesa take. To saboda haka za mu taimaka mata. Ki jawo ta ki zo ki shiga da ita cikin gida. Shiga da ita cikin ɗaki ki tambaye ta a hankali ta huta.
To shikenan. Mu shiga ciki. Don wannan kan naki dole a duba miki shi a kai ki wurin masu
Ta kashe ni wallahi. Baba, kuɗi ne na jama'a 500,000 baba, ina zan sa kaina. Baba a nemo ta wallahi. Baba duk inda ta shiga a nemo ta. Baba, baba ka zauna da ni.
To wani irin a zaune kake fa?
Baba.
A zaune kake.
Baba ka kwantar da ni.
Kwantarwa?
Kwantar da ni baba.
Kai yaro.
Baba.
Na ga dai kai abin naka kare.
Baba.
Kai yawa.
Eh?
Ka haƙura mana. Kana zaton in kai haƙuri nan gaba sai Allah ya bullo maka da hanyar za ka samu abin da
To baba ni kai ka bani kuɗi na. In ya so can kai ka bi duniya a hankali ka karɓa. Amma ni wallahi kuɗi kai ba fa za ka shiga gidan nan ba wallahi. Wallahi ba za ka shiga, wallahi ba za ka shiga gidan dukiyar jama'a. Wai ka haba.
Kai.
Baba.
Kai.
Baba.
Ni ba na hau kai ya fi naka ina ruwa na da wani kuɗin ka.
Baba ide maka kallon tsohon arziki ne kai ka bari ma fita kunyar ka. Ka fita kunya ta baba.
To tsaya. Kana yi min kallon tsohon arziki wato da can ba tsohon arziki.
To yanzu ba gashi za a yi burin burin da kai baba abin ne Kuɗi na wallahi baba za ka shiga gidan.
Kai, ka rabu da ni ba sa kai. Kai.
Baba.
Kai.
Baba.
Kai ya.
Ai Allah. Ai Allah baba.
Kai.
Ai Allah.
Kai.
Wallahi Allah ya tsine ma abu na faɗi wallahi.
To ko da yake ne abu ba ƴata bane. Ba ita
Wallahi abu. Ai Allah.
Ta haɗa ni da tsohon bariki don haɗa kai sun cuce ni. Na shiga uku, na shiga uku, fili ya tafi.
Wallahi ina gaya miki baba. Ai.
To amma yaushe abin ya faru?
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ce sha nan, a ce sha nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mai gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garba.
Mai gida?
Lafiya, ba ka fushi, me faru?
Wallahi malam, muna zaune gaba gaba kaɗan da gidan Malam Habu. Kawai sai muka ga giftawan shi ya faɗi. Shine muka ɗauko shi muna ta tambaya, shine sai Allah ya sa wani yaro ya ce mana ai nan ne gidansu. Sai muka kawo shi.
Kai na ina.
To yanzu ya za mu yi?
Kin ga yanzu ba tsayawa ya kamata mi ba. Bari in yi sauri in je wajen Hamisu. Hamisu likita sai ya zo ya dan duba shi mai kemis ko?
To sai ka dawo. Da lafiya.
To mun gode fa. Sai an jima.
Mai gida?
Sai an jima fa.
Baba, ya za mu yi?
Garbati, Garbati bawan Allah. Inda kun ga yadda rayuwa ta zama da ni. Inda ku yafe. Inna, hallelujah. Ga yadda rayuwa ta yi wub da ni ko.
Garba, kaga inda rayuwa take garawa. Ka duba ka ga yadda ka dawo. Ba inda ban yi ba da kai, ka zama mutumin kirki, ka bijire min. Ka zuba min ƙasa a ido. To ka duba ka ga yanzu inda ka dawo.
Baba, ai yanzu ba yake tsaya kina tunatar da shi ba. Dama haka rayuwa take, an ce duk wanda bai ji bari ba zai ji huhu. Ga da yadda rayuwa ta juya da shi. Garba, da girmanka da hankalinka, ka mai da baba kamar ƙaramar yarinya. Abin da kake wa baba, ko ni matarka bai kamata ka min haka ba. Amma ka mai da ta kamar ƙaramar yarinya, ka ɗauki maganar mahaifiyarka banza ka watsar, duniya tana kaɗa ma ƙararrawa. Yanzu ga yadda rayuwa ta mai da kai, yanzu ina ga za ka yi karatun ta nazo.
Wallahi, wallahi baba. Wallahi baba, yanzu ba sai kun mun wa'azi ba. Wannan ma ya ishe ni wa'azi. Ya ishe duk wani mai hankali wa'azi baba. Wannan yarinya ita ta cuce ni baba.
Ba kai aure kace za ka yi ba? To yanzu ai sai ka jira dawowarta a ɗaura muku auren. Domin ni har nan ka zo da kafinta kana ana auna inda za a rage ɗaki na, kana ce ɗan gun da zan sa haƙarƙari. Me ya rage min a duniya? To yanzu sai ka jira in ta dawo sai a muku auren.
Alawiya. Alawiya. Alawiya, ku yafe min. Baba, ba zan ƙara ba.
Shikenan, ni dai na yafe maka duniya da lahira, Allah ya yafe mana gaba.
Allah ya yafe mu gaba ɗaya, Allah ya maka albarka, Allah ya yafe mana. Na yafe ma.
Sannu Garba, Allah ya baka lafiya, Allah ya sauke. Wato Garba, kaga irin abin da nake gaya ma kana ƙi, kana ƙi. Duk wannan abu da yake faruwa da kai, wallahi sakamako ne na cima Alawiya mutunci da kake da rashin kyautata wa mahaifiyarka. Na sha gaya maka cewa Allah yana da madakata, kuma Allah sarki ne na talala, zai iya ma talala daga nan zuwa Cana. Ka ta tafiya ka ta duk abin da ga dama, amma fa daga lokacin da ka nemo ta canan nan in bai so ba sai ka ji wuf ya riƙe ka. Ka fahimta? Saboda haka abin da nake so ka gane, wallahi wannan ba komai ba ne akan irin hukuncin da Allah zai ɗauka a kanka. Allah ma na son ka da ya fara ma a duniya, in wani ne sai ya koma ga Allah zai ga sakamako. Yanzu duk wannan abin da kake ma Alawiya daidai da rana ɗaya bata taɓa jin maka ba, bata taɓa wulaƙanta ko ta ce za ta yi faɗa da kai ba. Ka gode ma Allah.
A lokacin da nake da ƙarfi, farau nake da lafiya, ƙuruciya ta yaudare ni. Na yi ta abubuwa farau na rashin kyautawa. Kamar ba zan kwanta rashin lafiya ba.
Da yake Allah shi albasawar ne. Allah ya tashi kama ni sai ya tauye ni da ƙarfi na Barau. Ya yi wuf da lafiya ta Barau. A ce wai yau da ƙarfi na.
Abin ya yi tsafi haka?
Barau sai ta kai da ɗaki ta kwanta. Barau, ka yafe mu. Wallahi Barau a baya na ɗauka duk abin da kake mun. Ka ne mun ne ka haɗa ni da uwata. Ashe nasiha kake mun in gyara halina. Ban gane karatunka ba sai yanzu da lalura ta same ni. Barau, gyara mun ka faɗa ta Barau. Barau, Allah ka taimake ni. Akwai Alhaji Wada na hayi. Barau ka taimake ni ka je ka ce na ce yafe mu. Mutumin nan shi ma ne mashi karan tsaye. Wallahi Barau, an jima in kuka yi sallah ka ce ga wa'azi a gidana a zo a gani. Duk irin abin da nake anguwa yau ga yadda Allah ya mai da ni. Abinci sai an bani a baki, in ba haka ba dai in ci da hannun hagu.
Ya haƙuri. Yanzu dai Garba ka ga abin da yake faruwa. In Allah ya yarda na maka wannan alƙawarin gobe, tunda gobe Asabar ka san weekend yake dawowa. Zan yi ƙoƙari in Allah ya yarda duku-duku in je in same shi kuma in roƙe shi gafara. Wani na yi imani insha Allah zai saurare ni saboda na tabbatar musulmi ne. Ko ba haka ba? To kaga duk musulmi na ƙwarai kuma ai yana jin nasiha ko?
Allah ka yafe min Barau, ka yafe mu.
Ni na yafe maka ai ba.
Barau ka yafe mu. Allah na gode maka. Barau in ka tashi ka shiga gun inna ta ka ce ta yafe mu.
To shikenan zan shiga in ba ta haƙuri kamar yadda ka ce, duk da dai na riga na san ta yafe maka, ai ta fi kowa son ka. Wallahi da mutuwa za ta taho gadan gadan. Allah tare ka za ta yi ita ta shiga wannan ciwon yanzu inda ta san zai same ka. Ina tabbatar maka da za ta so a ce ita ya samu da kai, saboda haka kwantar da hankalinka, Allah dai ya yafe mu gaba ɗaya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.